أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي؟ قال لا ينال عهدي الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokaci, muna muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka ji Sheikh Abdulhamid ya karanto mana wayannan ayoyi guda uku. Wayannan ayoyin suna ba da labarin irin jarabtan da Allah ya jarabci Annabi Ibrahima, gwada shi da yayi, sa'annan kuma da irin bambance-bambancen da ainihin ɗakin Allah mai alfarma da kuma fadalan Makka za mu je a cikin wayannan ayoyi. A cikin wayannan ayoyin guda uku, malam ya karanta inda Allah ke cewa qala la yanalu ahdi adh-dhalimi. Makaranta Qur'ani kamar Hafs da Hamza sun karanta shi ahdi bisukun. Sauran makaranta qira'atu sab' sun karanta shi ahdiya, kamar su Nafi da Ibn Kathir da sauransu da su Kisa'i. Sannan kalman wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, an karanta shi bi kasr al-kha akan umarni. Wannan kira'an Ibn Kathir kenan da Ibn Amr da Abi Amr da Asim da Hamza da Kisa'i. Wanda suka karanta shi kuma da fataha su ne Nafi da Ibn Amir, sun karanta shi wattakhadhu min maqami Ibrahim musalla, lokacin alal ikhbar kenan. Sannan an tahira baiti, an karanta shi bil fathi, baitiya. Wannan qira'an Nafi kenan da Hisham da Hafs. Haka kuma an karanta shi baiti bisukun, wanda qira'an baquna kenan fi sab'a. Sa'annan fa umatti'uhu, an karanta shi haka nan mushaddadan ala al-khabar, umatti'uhu, wa hiya qira'atul jumhur ala sab'a. Wannan qira'an jumhur qurra'u sab'a kenan. An karanta shi kuma bit takhfif, fa umti'uhu, wannan qira'an Ibnu Amir kenan. Sa'annan wa bi'sa bil hamz, haka aka karanta shi bil hamz, wannan qira'an jumhur kenan, wanda qira'a ne na Warsh. Sannan karanta shi wa bisa bit takhfif, wa bisa yani bil ya, an karanta shi kamar da Warsh ya karanta da As-Susi. Sannan kuma Hamza in zai tsaya kan kalman bi'sa, bai cewa bi'sa, shi dai ce bis. So wannan ya karanta shi kenan bil ya. Wannan qira'atin da suka zo a cike kenan. Sa'annan ɓangaren i'rabi kuma, da Allah ta'ala ya ce wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu, za mu ga cewa an kaddamar da maf'ulin nan. Maf'ulin idh ibtala shine Ibrahima. Daga cewa idh ibtala Ibrahima rabbuhu, rabbu ɗin nan shine fa'ilin ibtila din. So wannan kuma in ya zo aka kaddamar da maf'uli akan fa'il, wannan ya zama wajibi irin wannan wurin, saboda fa'ilin ya haɗu da damirin maf'ulin bihi din. Sannan da ya ce man amana minhum billahi wal yawmil akhir, wannan badal ne, badal ne na abin nan, badal ba'd min kull. Sa'annan damirin ahlahu yana koma, damirin minhum yana koma zuwa ga al-mubaddal minhum, saboda suka ce li'anna badal al-ba'd min al-kulli la budda an ya'uda damir, la budda minhu an ya'uda Damir ila mubaddal min lafzan aw taqdiran. In aka samu badal da mubaddal minhu, dole ne shi ainihin badalin ya koma zuwa ga mubaddal minhu, ainihin damirin shi koma zuwa gare shi. Da ya ce wa man kafara fa umatti'uhu qalilan. Man a nan, malamai suka ce imma mansub bi fi'lin muqaddar taqdiruhu wa arzuqu man kafara, haka kuma zan arzuta wanda ya kafirce ko ya butulce a cikin su. Wa imma marfu, ko kuma a mai irabi da cewa marfu, shi zamo shart kenan, shi zamo wa man kafara fa umatti'uhu, shi in ji wanda ya kafirce kuma shi in ji yadda shi daɗi. Lokacin fa umatti'uhu ya zamo jawab shart kenan. Sannan da ya ce qalilan, qalilan ɗin nan an mai nasba, abin da ya mai nasba don ya zama sifa ne na masdar mahzuf, yani in za a kaddara shi a ce tamti'an qalilan, zan ji yadda shi daɗi kaɗan. Saboda haka shi aka share ainihin, wato abin nan sifa, aka kawo mausu, aka share mausufin, aka ajiye sifa. Allah ta'ala ya ce wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu, ka tuna wa mutanenka ko ka ambata wa mutanenka ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallama lokacin da Ubangijinka ya gwada Annabi Ibrahim bi kalimatin, da wasu shari'o'i ko wasu umarni ko wasu kalimomi. Za mu ji cikin sharhi yaya wani irin kalmomi ne. Qala, sai ya ce inni ja'iluka linnasi imama, ni zan sanya ka wato shugaba da za a rinka koyi da kai ga mutane. Qala, sha Annabi Ibrahim ya ce wa min zurriyati, Ubangiji a sa cikin zuri'a na ma a ba wasu shugabanci din. Qala, sai Allah ta'ala ya ce la yanalu ahdi zalimin, wato annabci na bai taɓin azzalimai, ko kuma la yanalu ahadi azzalimuna, azzalimai ba su samun annabta na da shugabanta. Wa iz ja'alna albaita, ka kuma tuna musu lokacin da muka sanya wannan ɗakin nan da aka sani, domin al da ya zo cikin albaita ɗin nan lil ahd, yani gidan nan da aka sani, Ka'aba kenan. Mathabatan linnasi, ya zama wurin kai kawon mutane, wa amnan, muka sanya shi kuma ya zama wurin aminta. Wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, ku riki wurin sallah a maqami Ibrahim. Ko kuma wattakhadhu min maqami Ibrahim musalla, waɗanda suka bi suka yi koyi da Annabi Ibrahim ɗin nan sun yi koyi da shi ta wurin maida wurin sallan su ya zama maqami Ibrahim. Wa ahidna ila Ibrahim, mun yi umarni zuwa ga Annabi Ibrahim wa Isma'ila da Isma'ila an tahira baiti, na cewa ku tsarkake gidana, litta'ifina, ga masu tawafi, wal akifina, da masu itikafi, wal ruk'i sujud, da masu yawan ruku'i da sujada, yani masu sallah. Wa iz qala Ibrahim, ka tuna musu har yanzu lokacin da Ibrahim ya ce rabbi, ya Ubangiji, ij'al hadha baladan, ka sanya wannan ya zamo wani irin gari, aminan, amintacce, warzuq ahlahu, ka azurta mazauna wannan garin, min thamarati, na ɗiyan itatuwa, man amana minhum billahi wal yawmil akhir, ka ware wannan wato arzikin ka ba wanda ya imani daga cikin su da Allah da ranar lahira. Sai Allah ya ce, qala, Allah ta'ala ya ce wa man kafara, har wanda ya kafirce ma, fa umatti'uhu, shi ma zan ji yadda shi daɗi, qalilan, kaɗan, thumma attaruhu, sa'an nan buƙatar da shi, ila azabin nar, zuwa ga azabin wuta, wa bi'sal masir, tir da makoma in ta zamo ita ce wuta. Allah madaukakin sarki ya ce wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu. Sababin wannan saukan wannan ayan malamai sun kawo cikin asbabun nuzul da ya ce wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, ku riki wurin sallah a maqami Ibrahim. Imam al-Bukhari da wani Bukhari sun rawaito an Umar, daga Sayyidina Umar kala ya ce wafaqtu rabbi fi thalath, na dace da Ubangiji na a cikin lamurra guda uku. Qultu, nace ya Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, law ittakhadhta min maqami Ibrahim musalla, inda ka riki wurin sallah a maqami Ibrahim. Fa nazalat, nan take shi aya ta sauko, wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, ku riki wurin sallah a maqami Ibrahim. Wannan shi yake ce wa asbabun nuzul al-mubashir. Wa qultu, na kuma ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, inna nisa'aka yadkhulu alaihinna al-barr wal fajir, matanka na ƙwarai da mutumin banza na shiga a gida wurinsu. Falau amartahunna an yahtajibna, ina ma da ka umarce su su rinka sa hijabi, su rinka ainihin ɓoye kansu. Fa nazalat ayatul hijabi, shi ayan hijabi ta sauka. Na uku inda Sayyidina Umar ya dace da Ubangiji ya ce wajtama ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam nisa'uhu fil ghira, matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun haɗa kai Akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta wurin kishi. Fa qultu lahunna, Sayyidina Umar ya ce she na faɗa musu, asa rabbuhu in tallaqakunna an yubdilahu azwajan khairan minkun. Ba wato ana sa ran ubangijin shi idan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sake ku, to ubangijinsa zai musanya masa mata wanda suka fi ku alkhairi. Shine aya kuma ta sauko daidai da yadda Sayyidina Umar ya faɗa. Wani ruwayan ya ce na dace da Ubangiji na cikin al'amura guda huɗu, wani ruwayan ya ce uku. Amma a taƙaice Sayyidina Umar yana daga cikin ainihin darajar da Allah ya masa, in ya ba da shawara shi aya ta sauka. Wannan bawan Allah shine wasu marasa aikin yi wa'anda in suka mutu kan wannan sun mutu kan hasarar rayuwansu, ba su da wanda za su zaga shi wannan bawan Allah. Inda ɗaya daga cikinmu ne wannan irin wannan ya cika da shi, da ya samu abin alfahari da shi. Allah madaukakin sarki bayan ya ambata ma Bani Isra'ila ni'imominsa, inda yake cewa ya Bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'ala al'alamin, har zuwa ayan da ke bayansa. She nan yake tuna mu, yake bayyana musu cewa, yake bayyana mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wa abana kaifa qabalu ni'am bil kufr wal juhud. Yana bayanin yanda suka wato tunkari ni'iman da Allah ya yi musu, ni'imomin da Allah ya yi musu da kafirci da butulci. Bayan wannan, a aqaba zalika bi qissati Ibrahim alaihi salam abil anbiya. She ya kawo, ya biyo, wato ya rako wannan maganan da kissan Annabi Ibrahim, amincin Allah ya ƙara tabbata gare shi, da manzon Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda yake shine uban annabawa, Annabi Ibrahim. Alladhi yaz'amu al-yahud wan nasara intima'ahum ilayhi, wanda Yahudu da Nasara suna riya cewa su suna da dangantaka da shi. Walau sadaqu lattaba'u an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Allah ce da ko sun yi gaskiya cikin wannan alfahari da suke cewa Annabi Ibrahim shine shugabansu, shine babansu, shine kakansu, inda da gaske suka yi suke faɗin wannan magana, to ai da sun bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda shi ma ɗa ne cikin 'ya'yan gidan Annabi Ibrahim ta ɓangaren Annabi Ismail. Li'annahu atharu da'awati abihim Ibrahim, saboda shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine wato alama ko gurbin addu'an da Annabi Ibrahim yayi hina da'a li ahli al-haram, lokacin da Annabi Ibrahim yayi addu'a na alkhairi ga mazauna haramin Makka. Fal kalamu kulluhu muttasilun ma ahli al-kitab. Saboda haka wannan maganan da wanda ke gabanin shi duka magana ne da yake yana haɗe, yana wato nufi da Ahlul kitabi da kuma wanda wannan maganan ta shafa. To idan za mu je cikin tafsiri da bayani dalla dalla, sai mu ce da Allah ya ce wa idh ibtala Ibrahim, ma'ana ka tuna ko ka ambata ma mutanenka ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka ambata ma mutanenka mushrikai wa ghairihim, da wasunsu na masu sauraronka, hina ikhtabara Allah Ibrahim, lokacin da Allah madaukakin sarki ya gwada Annabi Ibrahima bi ba'd takalif, da wasu umarni da ya kallafa masa na umarni da na hane-hane. Fa'ata biha ala wajhi kamal, shi Annabi Ibrahim ya aikata wannan umarnin da Allah ya yi masa ta fuska na cika, ya cika wannan umarnin, sannan kuma ya hannu da abin da Allah ya hane shi cikakken hani. Wa'addaha khaira ada, ya ba da wannan umarnin fiyayyen yadda ya kamata, wato mafificin hanya da ya kamata a bi umarnin Allah. Shine Allah madaukakin sarki yake faɗa cikin Suratul Najmi kan aya na 37, yake cewa wa Ibrahim alladhi waffa, da Ibrahima wanda ya cika umarnin da Allah ya bashi, ya yi masa. So kaga a nan Allah ya yaba ma Annabi Ibrahim kuma ya yi masa shaidan cewa umarni da Allah ya masa ya bi umarnin kuma ya yi daidai yadda Allah ke so. Wa bima anna Allah alimu bi sidqil mukhtabar, da yake Allah ya san cewa wanda yake gwada shi nan, shi Annabi Ibrahim ɗin nan, mai gaskiyan imani ne, to she wannan wato manufan wannan gwajin, wannan jarabtan, she ya zo kaman ya zo ne cewa Allah ya gwada shi ne don ya nuna ma mutanen duniya ga irin halin Annabi Ibrahim. Amma ko da Allah bai gwada shi ba, shi Allah madaukakin sarki ya san halin Annabi Ibrahim. Amma a'a, wannan jarabta ne ko gwaji ne don a nuna ma mutanen duniya ai ga irin yadda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yake. Da ya ce wa idibtala, a cikin id ɗin nan akwai lokaci, akwai ma'anar lokaci, ma'ana ka tuna musu lokacin nan da Allah ya gwada Annabi Ibrahim. Wannan abin da ake nufi, wannan lokacin da ake son Allah a manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ma sahabbai bayani ko mushrikai Ya tuna musu irin wannan abin da ya gudana tsakanin Annabi Ibrahim da Allah madaukakin sarki, saboda wannan lokacin yana da matuƙar muhimmanci. Ya ce ya gwada shi da wasu kalmomi. Aka ce kalmomi ɗin nan waɗanne irin kalmomi ne? Malaman tafsiri kowanne ya kawo irin wato ƙoƙarin shi na fahimta tare da nassosi da ke nuna cewa ga irin kalmomin. Wasu malaman suka ce hiya manasikul hajj, wato wannan umarni da Allah ya yi masa, takalifi da Allah ya ɗora masa, kalimat ɗin nan yani takalif, wannan takalif da Allah ya ɗora masa. Wasu malaman suka ce shine ibadu na haji, tsayuwan Arafa, zuwa Muzdalifa, kwana a Mina da sauransu. Wasu malaman suka ce a'a, inna al-kawkab wash-shamsu wal-qamar allati ra'aha wastadalla bi ufuliha ala wahdaniyatillah. Suka ce a'a, ai wa'annan kalmomi wato ayoyi ne da Annabi Ibrahim ya gani kaman taurari da wata da rana lokacin da yake munazara da ainihin mutanensa, kamar da zo cikin Suratul An'am, wa iz qala Ibrahim li abihi Azara atattakhidhu asnaman alaha, har zuwa ƙarshe. Falamma ra'a shamsa, falamma ra'a kawkaban فقال هذا ربي، فلما أفل قال لا أحب الآفلين، فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي، فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين، فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. Wa'annan ayoyin da wato Annabi Ibrahim yayi munazara da shi da ya yi amfani da su wurin munazara da mushrikai, wasu malaman suka ce wa'annan su ne kalmomin da Allah ya gwaji Annabi Ibrahim da su. Wasu malaman suka ce ba haka ba, kuma wannan ba ne, wani abin na daban ne. Fajazahu Allah ta'ala ahsanal jaza, saboda haka shi Allah ya mai kyakkyawan sakayya. Wa qala lahu, shay ya ce masa a cikin sakayyan ma da Allah zai masa, inni ja'iluka lin-nasi imama, zan sanya ka shugaba abin koyi ga mutane da zaka shugabance su a cikin addinin su. Wa ya'tammuna bika fi hadhihi al-khisal, sa'annan kuma wa'annan ababen da na gwada ka akai sun rinka koyi da kai cikin wannan ababen. Saboda haka wasu malaman ma suka ce a'a, abin da aka gwaji Annabi Ibrahim da su, su ne kaman askin mara, kaman kaciya, kaman fige ko fidda gashin hamata, kaman kurkure baki, kaman sheƙa ruwa a hanci, da an yi bayanai da yawa. Kuma in ya zama wa'annan ne, to dama muna koyi da shi a cikin irin wa'annan ababen. Wa yaqtadi bika salihun, sa'annan mutanen ƙwarai su rinka koyi da kai. Fada'a an-nasa ila millati tauhid wa nabdh ash-shirk. Shi Annabi Ibrahim ya rinka kiran mutane zuwa ga addinin kaɗaita Allah da bauta da kuma ainihin jifa ko barin saɓon Allah na shirka. Annabi Ibrahim da Allah ya masa alkawarin cewa zai bashi shugabanci a addini, bai tsaya nan ba. Mun san duk wani uban kirki so yake yi a ce shi ma 'ya'yansa sun fi shi. Shi na Annabi Ibrahim ya ce wa min zurriyati, ya Ubangiji ka sanya wannan shugabancin kuma a cikin zuri'ata. Zuri'a, in aka ce zuri'a ana nufi da shi 'ya'ya da jikoki, amma wani lokaci kuma zuri'a yakan zo da ma'anan ubanni da kakanni, kamar yadda ta'ala yake cewa, Allah madaukakin sarki cewa wa hamalna zurriyatahum fil fulkil mashhun, mun ɗauki ainihin kakanninsu da ubanninsu a cikin jirgin ruwan nan da aka yi wa lodi. Qala Ibrahim, shi Annabi Ibrahim ya ce ya Ubangiji ka sanya wannan shugabancin a cikin zuri'ata. Mala ya ce mutamanniyan li zurriyyati alkhair, yana neman alkhairi ma ainihin ƴaƴansa da jikokinsa, fi suluki wa dinihim wa akhlaqihim, a cikin addinin su da ainihin al'adunsu da kuma ainihin tabi'unsu. Wala gharwa, ba abin mamaki ba ne, fal insanu yatamanna an yakuna ibnuhu ahsan minhu, kowane mutumin kirki so yake a ce ɗan shi ya fi shi. Kai ko mutanen banza ma wasu na so a ce ƴaƴansu sun fi su. Da Annabi Ibrahim ya yi wannan addu'an, fa ajabahu Allah ta'ala, shi Allah ya amsa masa wannan addu'a, ya ce masa ajabtuka ila talabik, na amsa maka addu'anka. Da ya ce wa min zurriyati, shi Allah ya ce na amsa maka addu'anka, amma wa sa'aj'alu min zurriyatika a'immatan linnas, zan sanya shugabanni a cikin zuri'anka. Ai cikin haka ne Annabi Ibrahim aka samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walakin shi dai la yanalu ahadi bil imamati aw an-nubuwwati zalimin alladhina zalamu anfusahum. Shi dai wato alkawarin da ne maka na cewa zan sanya shugabanci a cikin zuri'anka, wanda yake azzalimi a cikinsu, mushriki a cikinsu, mugu a cikinsu, bai samun wannan shugabanta ya ɗore. Ko da ya samu shugabanta, to wannan ya same shi ne ta hanyar da yake wato yana kaman gina ma kansa ramin kabarin da zai faɗi a ciki ne.
Idh hum la yasluhuna an yakunu qudwatan linnas, saboda azzalimai ba su cancanci su zamo wato abin koyi ga mutane ba. Li'anna al-imam qudwatun linnas fi hirasati ad-din, saboda duk wani shugaba ko wato abin nan shugaba, duk wani shugaba abin koyi ne na mutane a wurin wato kiyaye addini, wa ahlihi, da kuma mabiya addinai ko mabiya addini. Wa haml al-ittiba' ala al-istiqama, sa'annan shugaban kirki yana ɗora mabiyansa akan daidai, wa man'il jur, da hana ainihin zalunci. Fa idza kana al-imamu zaliman li nafsihi, idan shi limamin, shugaban da kanshi ya kasance azzalimi ne, bil inhiraf, ya karkata, bai bautan Allah, mushriki ne, yana zalunta bayin Allah, yana tauye hakkin Allah, fa kaifa yuqawwim ghayrahu? Ta kaka zai iya ya miƙar da waninsa? Wal murad bil ahdi a nan da Allah ya ce la yanalu ahadi, ba wanda zai samu alƙawari na, shi ana nufi da shi annabta da shugabanci. A cikin wannan ayan, ayan nan na nuna mana cewa zalunci wato mummunan tabi'a ne, mummunan al'ada ne. Wajibi ne mutane su janye kansu daga barin zalunci saboda su zama mutanen ƙwarai waɗanda ma a iya koyi da su a cikin addini. Sa'annan Allah madaukakin sarki ya tuna ma Larabawa ni'imomin shi da ya yi musu masu yawa, inda yake cewa wa iz ja'alna al-baita mathabatan lin-nasi wa amna, ta inda ya sanya ɗakin Ka'aba wanda ke cikin haram ya zama makoman mutane da'iman, ana kai kawo, aje haji, aje umra, aje a dawo duk shekara. Suna ainihin nufatan wannan ɗakin, suka mai da shi wurin kai kawonsu na bautan Allah. A wannan da Allah ya yi musu, wa fi zalika tanshitun li harkati tijara, akwai wato farfado da harkan kasuwanci, wal iqtisad, da tattalin arziki, wa jalbil khairi, da kuma janyo alkhairi ga mazauna wannan wurin. Wa minha ja'alahu ma'manan, Allah ya sanya wannan gida na ainihin, ya sanya harami da ke, ko kuma mu ce wannan gari na Makka ya kasance ma'aminta, yatma'innu ilaihi al-afrad, ta inda wato ɗaiɗaikun mutane suke nutsuwa a cikin wannan gidan, min al-makhawifi, daga barin tsoratayya. Faman dakhalahu kana amina, duk wanda ya shiga wannan gidan ya kasance amintacce. Wa yutakhatafu an-nasu min hawlihi, wato wajen harami kuwa ana zaluntar mutane, ana ainihin farautar mutane. Kamar yadda Allah madaukakin sarki yake faɗa cikin Suratul Ankabut kan aya na 67, yana cewa: "Awalam yarau anna ja'alna haraman amina." Shin ko ba su ga cewa mun sanya Makka ya zama harami ne amintacce? Wa yutakhatafu an-nasu min hawlihim, ana fisgan mutane, ana farautar mutane a ɗaura da su ba. Afa bil batil yu'minun, shin da ƙarya ne za su yi imani? Wa bi ni'matillahi yakfurun, za su rinka kuma butulce ma ni'iman da Allah ya musu. Sa'annan bayan nan Allah ya umarci musulmai su mai da matsayin Annabi Ibrahima ya zama wurin sallah. ثم أمر الله المسلمين أن يتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. Sa'annan Allah ya umarci musulmai su mai da inda Annabi Ibrahim ya tsaya ɗin nan ya zamo wurin sallansu. Bi an yufaddiluhu ala ghairihi fi salah, ta inda za su fifita tsayuwa a nan wurin a cikin sallah fiye da sauran haraban Ka'aba. Li sharafihi, saboda darajar wannan wurin da ya samu, bi qiyam Ibrahim fihi, da tsayuwan Annabi Ibrahim da ya yi a wannan wurin. To wannan umarni da ya ce wattakhidhu min maqami Ibrahim, shin wajibi ne ko mustahabbi ne? Malamai suka ce fal amru fihi lin nudub. Umarni da Allah ya ce ku yi kaza ɗin nan, ku tsaya a wurin maqami Ibrahim ku yi sallah, wannan umarni ne na ainihin mustahabbanci, lal wujub, ba wajibci ba ne. Saboda haka in mutum ka je za ka yi rakatai tawaf a maqami Ibrahim, ba lalle sai ka matsa ka samu wurin ka yi sallan ba, tare da kasancewan ka tuture mutane, ka hana wasu nutsuwa. In baka samu wurin ba, ko ina ka je kai sallan ka cikin harami daidai ne. Amma in ka samu wannan wurin, to wannan wurin ya fi daraja. Wal muslimuna ma'muruna bidhalika, an umarci musulmai da yin sallah a wannan wurin, kama umira bihi al-mu'minuna al-mu'asiruna li Ibrahim alayhi salam, kama yadda aka umarci mu'minan da suka yi zamani da Annabi Ibrahim, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi, a wancan lokacin. Zamanin nan ma mu kuma masu koyi ne ga Annabi Ibrahim. Wannan ɗaki kuwa, wa hadhal bait tahirun mutahhar, wannan ɗakin na Allah tsarkakakken wuri ne kuma abin tsarkakewa ne. Saboda haka Allah ya umarci Annabi Ibrahima da Annabi Isma'ila su tsarkake wannan gidan Daga barin gumakan da aka wato jera ko kuma aka shigar da su a wannan gidan. Sa'annan su tsarkake wannan gidan daga barin bautan gumaka, allati kana alaiha al-mushrikun, wanda mushrikai suka kasance suna bauta, qabla an yasira fi yadi Ibrahim alaihi salam, kafin iko na wannan gidan ya shiga hannun Annabi Ibrahim. Wa tathhir min kulli rijsin hissi, a kuma tsarkake wannan gidan daga barin duk wani kazanta da ake iya tabawa, au danasin, ko kuma wata kazanta ma'anawi wanda ba a iya tabawa, kaman najasan zantuttuka na banza da ainihin jayayya da ba shi da amfani. Balle ma lokacin da yake an je aikin haji da ibada irin na tawafi da ainihin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Shine ya ce wa tahhir baiti lit-ta'ifina, ka tsarkake gidana, wannan ɗakin nawa, ga masu tawafi da kuma sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Sa'annan kuma da masu zama a ciki suna bautan Allah, wal akifina kenan, mana wanda suke dukufa a ciki ta hanyar bautan Allah da ibadan itikafi, da kuma masu ruku'i da sujada, ma'ana masu salloli. Nan Allah ya ambaci ibada nau'i uku: ibadan tawafi da ibadan itikafi da ibadan sallah. Wa qad ruwiya an nabi sallallahu alaihi wasallam, an rawaito hadisi daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, annahu lamma fataha Makka, lokacin da Allah ya yi masa nasara na buɗin Makka, dakhala al-masjida, shi ya shiga ainihin ɗakin Ka'aba, fa wajadahum qad nasabu ala al-bayt al-awthan, shi ya samu Qurayshawa ko mushrikai sun ɗora wato gumaka akan ɗakin. Fa amara bi kasriha, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam umarni da a karya wa'annan gumakan, wa ja'ala yat'anu fiha bi'udin fi yadihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rinka sukan gumakan, yana kakkarya karya zukatan, wato gumakan da wata kara da ke hannunsa. Wa yaqulu, yana karantawa yana cewa: ja al-haqqu wa zahaqa al-batilu, gaskiya ya zo, ƙarya ya lalace. Innal batila kana zahuka, ƙarya lalatacciya ce, wato gusassa ce. Wa fihi, a cikin wannan ayan mun karanta cewa Annabi Ibrahim da waɗanda suka biyo bayan shi kanu ma'amurina bi hadhihi al-ibadat, an umarce su da yin wannan ibadan. Wa in lam tu'raf al-kayfiyya wa tariq al-ada, ko da yake ba a san yadda ya kamata a yi da hanyar da za a wato tsayar da wannan ibadan ba, na tawafi, na itikafi da sauransu. Wa summiya baitan, an ambaci wannan ɗakin bait. Malam ya ce, li'anna Allah ta'ala ja'alahu ma'badan, saboda Allah madaukakin sarki ya sanya wannan wurin wurin bauta ne na da za a wato musulmai za su rinka yin ibada sahihiya, li adai al-ibadati sahiha. Wa amara al-musallina an yatawajjahu ilayhi fi ibadatihim. Sa'annan kuma Allah ya umarci masu sallah a duk faɗin duniya su rinka fuskantar wannan wurin a lokacin da za su yi bautan Allah, za su bauta ma Allah, inda yake cewa: fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatr. Ku ainihin juyar da fuskanku ta ɓangaren ainihin ɗakin al-masjid al-haram, masallacin nan mai alfarma. Duk inda kuka samu kanku kuma ku fuskantar da ainihin fuskanku lokacin da za ku ainihin ibada na sallah a wannan wurin. Malam ya ce, wal hikmatu fi ittikhadhi al-ka'bati maqarran littijah al-muslimin, hikiman da ke cikin wato sanya Ka'aba ta zamo mahuskantan, wato wurin huskantan musulmai masu sallah, saboda wato a haɗa mana wato mashaa'ir duka, mashaa'ir ɗinmu da kuma wato atifanmu, wato jinmu da hankalinmu, a tattara mana shi duka a guri ɗaya. Yana daga cikin ni'imomin da Allah ya yi ma Larabawa, min ni'amihi ta'ala ala al-arab, yana daga cikin ni'imomi da Allah madaukakin sarki ya wa Larabawa, allati amara nabiyahu an yudhakkirahum biha, daga cikin ni'imomin da Allah ya umarci annabinsa ya tuna musu, du'a Ibrahim alayhi salam, addu'an da Annabi Ibrahim alayhi salam ya yi musu. Yana daga cikin ni'imomin da Allah ya ce annabi tuna musu. Na wani addu'a ya yi musu? Ya roki Allah ya sanya wannan gidan, wannan ƙasan, wannan garin ya zamo amn, wato ya tabbatar da aminci da kwanciyar hankali a ciki. Fala yatasallatu alaihi aljabbarun, ta inda miyagu ba za su samu daman wato kai musu hari da farmaki ba. Sannan ya roki musu Allah ya kiyaye wannan mazauna wannan wurin daga barin ainihin kisifewan ƙasa ko abin nan, girgizan ƙasa ko wani rushewa da sauransu. Wannan yana daga cikin kamar yadda yake ake samu, ake gani a wasu ƙasashe, wanda ke nuna cewa Nau'i ne na azaban Allah. Annabi Ibrahim ya roƙa musu Allah cewa duk abin da zai kawo musu tashin hankali na wato tabi'a, lalacewan tabi'a, lalacewan yanayi ko harin makiya, duka ya roƙi Allah ya kiyaye su daga barin irin waɗannan ababa. Sa'an nan bai tsaya nan ba, ya yi musu addu'a kuma Allah ya azurta su nau'i nau'i, nau'o'i na 'ya'yan itatuwa wanda yake tsarkaka. Wa min khairatil ardi wa barakatiha, kuma ya musu addu'a Allah ya fitar musu alkhairan da ke cikin ƙasa da albarkatan da ke ciki. Sannan wannan wato itatuwan da Annabi Ibrahim ya roƙa musu Allah, 'ya'yan itatuwan da Annabi Ibrahim ya roƙa musu Allah ya ba su, sawa'un a cikin wannan ƙasan za a noma ko a wajen ƙasan za a rinka kawo musu, wanda kuma duka haka ya tabbata. A cikin ƙasan akwai inda ake noman wayannan 'ya'yan itatuwan, sa'annan kuma a wajen ƙasan za ka ga ana kawo musu duk wani abin da kake buƙata. Malam, ni na yi mamaki wata rana da nake na je neman bodiye. Na san Madina ba bodiye. Na je Jidda kawai shi na je na ga bodiye da koko. Ka gani? Abin da ba su da shi sam, an fi samun shi irin kaman ƙasashen da ke bakin ruwa, irin Mediterranean, kamar irin su Ghana, irin su India da sauransu. Sai na je na tarar daga irin wannan abubuwan duka a cikin garin Makka. Wannan duka yana daga cikin irin addu'o'in da Annabi Ibrahima ya yi ma mutanen Makka. Za ka ga wasu ɗiyan itatuwan ma kai baka taɓa ganin su ba, shi a can. Haka ne ko?
Na'am, haka ne.
Eh. Shine Allah ta'ala ya kamar da yake faɗa cikin Suratul Qasas kan aya na 57, yana cewa: "Awalam numakkin lahum haraman aminan, shin ba mu ba su daman zaman harami wanda yake amintacce, yujba ilayhi thamaratu kulli shay, wanda ake kawo musu ‘ya'yan itatuwan duk wani itatuwa masu wato tsarkaka, rizqan min ladunna, wannan arziki ne da muka ba su daga gare mu, walakin na aksarahum la ya'lamun, shi dai mafiya yawan su ba su da sanin wannan ni'iman da Allah ya musu. A cikin wato amsar addu'an da Annabi Ibrahim, wato a cikin amshin addu'an da Allah madaukakin sarki ya ansa addu'an Annabi Ibrahima, akwai karrama mu'minai. Allah ya karrama mu'minai. Wa in kanat rahmatullahi shamilatun lil mu'minina wal kafirin, ko da kiraman Allah ta hada mu'minai da waɗanda ba mu'minai ba, kafirai. Fa yarzuqullahu al jami', Allah yana azurta mu'mini kamar yadda yake azurta kafiri, yana azurta kafiri kamar yadda yake azurta mu'mini. Shine Allah madaukakin sarki yake cewa cikin, kamar yadda zo cikin Suratul Isra kan aya 20: "Kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik", dukkan wa'annan da wa'ancan duka mukan ba su daga cikin kyautan Ubangijinka, ma'ana arziki. Wa ma kana ata'u rabbika mahdhura, arzikin Ubangijinka ba tsararre ne ko wato ya takaita ga wasu mutane kuma bayan wasu mutane ba. Shi dai lakin tamti'il kafir bi ni'amid dunya qasirun mahdud. Mala ya ce ba wato jiyar da kafiri daɗi a duniya wani abu ne da yake gajeren ni'ima, jin daɗi ne kuma kaɗan ne. Thumma ila nar, sannan ƙarshen shi ya ƙare zuwa ga wutan jahannama. Faman kafara, wanda ya kafirce ma Allah, yarzuquhu Allahu aidan, Allah ya bashi abin da zai ci rayuwar shi a duniya. Wa yumatti'uhu bi hadha rizq amadan qalilan, sa'annan Allah zai jiyar da shi daɗi da wannan arzikin lokaci kaɗan. Wa huwa muddatu wujudihi fi dunya, lokaci kaɗan ɗin nan shine lokacin da wannan kafirin ya rayu a duniya. Thumma yusaqu ila azabi jahannam, sa'annan a kora shi, a tunzura ƙeyan shi zuwa ga azaban jahannama. Wa bi'sal masir, tir da makoma in ya zamo ita ce jahannama. Kaga a nan a cikin wannan ayan akwai kwadaita ma Larabawa, akwai kwadaitawa ga Larabawan Qurayshawa da imani, domin Allah subhanahu wataala ya ce: "Wa man kafara fa umatti'uhu qalilan thumma adtarruhu ila azabin nar, bi'sal masir." Kamar yana nuna musu cewa daɗin da za ku ji a duniya kaɗan ne, amma kuna son ku ji daɗi madawwami, shi kun haɗa da imani. To nan kamar yana kiran su ne a fakaice zuwa ga imani. Wa zajrun anil kufri, a cikin wannan ayoyin akwai tsawatarwa daga barin kafirci, wa tarhibul lahum, da kuma tsoratar da su, wal ahlil kitabi, ga kuma ainihin Yahudu, min al-i'radi an da'watil Islam, daga barin kau da kai daga barin ainihin da'awan musulunci, kiran musulunci. Allah ta'ala khassa talabar rizqi lil mu'minin, Allah madaukakin sarki ya ware wato neman arziki ga mu'minai, isharatan ila jadaratihim, saboda nuna cewa su ya fi cancanta gare su su nemi arziki. Cikin wannan ayoyin mun karanta cewa, muna fahimtar cewa shugabanci na annabci da shugabanci a cikin addini as-saliha ad-da'imatul athar, wacce take ta ƙwarai, wacce gurbinta yake madawwami, tatatallabu al-istiqama ala awamir Allah wa ijtinabi nawahihi, tana buƙatan wanda zai zama wannan shugaban Ya zamo ya daidaita akan umarnin Allah, ya kuma guje ma ainihin ababen da Allah ya hana. Amma shugabanci da yake na wani ɗan lokaci, wanda an gina shi akan zalunci, an gina shi akan karkata daga barin hanyar Allah, wanda ya samu wannan shugabancin kamar dai yana gina ma kansa kabari ne da hannunsa. Fa zulmu mani'un min al-imama, zalunci ko shirka yana hana mutum ya zamo shugaba na mu'minai a addini. Wa min ittikhadhi zalimi qudwatan linnas, sannan kuma yana hana wato azzalimi ya zamo abin koyi ga mutane. Wala takunu al-imamatu salihah, ba a samun shugabanci na ƙwarai, awin nubuwa ko annabta, illa lil afadili, shi dai ga mafifitan mutane, alladhina ya'maluna as-salihat, wa'anda ke ayyuka na ƙwarai, wa yarshuduna ila alkhair, suke kuma suke ainihin koyar da mutane aikin alkhairi, suke nuna musu, wa yasjuruna anfusahum wa ghayrahum an ash-sharr wal atham, sannan suna tsawatawa kawunansu, suna tsawatawa wasunsu kuma daga barin sharri da ainihin laifuffuka. Wala hadda lidh-dhalimin fi shay'in min hadha, az-zalimi ba shi da wani rabo na wannan, ma'ana bai iya hana kansa balle ya hana wani. Li'anna zulma mu'dhinun bi kharabi madaniyat, saboda zalunci wato wani alama ne da ke nuna cewa ƙasashe za su zo, wato za ta hallaka. Wa tadmirul hadarat wal umran, sannan zalunci kuma yana sa duk wani ci gaban da aka samu a cikin ƙasa ana samu tana wato ta rushe. Wastadalla jama'atun bi hadhihi al-aya, wasu malamai sun kafa hujja da wannan aya, ala anna al-imama, akan cewa shugaba, yakunu min ahli al-khair, wajibi ne ya zamo min ahli al-adli, daga ma'abuta adalci, wal ihsan, da kyautayi, wal fadli, da fifiko, ma al-quwwati ala al-qiyam bidhalika, tare da kasancewa yana da ƙarfi, yana da ilimi, yana da ƙarfin jiki da zai iya wato tsayuwa da wannan shugabanta. Fa amma ahlul fusuqi, amma fasikai, wal juri, da zalunci, falaisu lahu bi ahl, su ba su dace da ainihin shugabanci ba, kamar don Allah ya ce la yanalu ahadi zalimin. To kaga ko yanzu da ake zaɓen shugabanni, in aka samu mutane suka fito suna neman shugabanta, shi aka san wannan adili ne, mutumin kirki ne, salihi ne, musulmi ne, ba daidai ba ne a rabu da shi a zaɓi wanda yake kafiri ne, mushriki ne, arne ne, azzalimi ne. A shi yasa kullum muke faɗan cewa ko yaya musulmi yake, in ya fito neman takara, a zaɓe shi, a rabu da wanda yake ba musulmi ba, saboda Allah ya ce la yanalu ahadi az-zalimin. Wallazi alayhi aktharul ulama, bayanin da mafiya yawan malamai suka je kai, anna sabra, cewa haƙuri, ala ta'atil imam, a yi haƙuri akan bin shugaba alja'iri wanda yake azzalimi, bin shi ɗin nan aula min al-khuruj alaihi, ya fi alkhairi da a yi masa tawaye. Li'anna fi munaza'ati wal khuruj alaihi, saboda jayayya da shi da masa tawaye, istibdalul amni wal khawfi, akwai canza wato zaman lafiya da tsoro, wa iraqatid dima, yana janyo kuma zudda jinin wato waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, wantilaqa aidi sufaha, da ainihin ba wawaye marasa hankali dama su rinka cutan mutane, wa shannil gharat alal muslimin, da kuma kai hare-hare akan musulmai, wal fasadi fil ardi, da ainihin barna a cikin duniya. Wannan duka ana samun shi ne ta hanyar yi ma shugaba tawaye. Amma in aka haƙura, ɗan lokaci ne kaɗan ya gama rayuwar shi ya mutu, Allah ya hutar da ku daga barin sharrinsa. Wa inna ta'zim al-bait al-haram, lalle kuma mun karanta cikin wannan ayoyin muna fahimtar cewa girmama ɗakin Allah da tawafi, a wato kewaye, a kewaye wannan ɗakin Allah da tawafi, wanda wannan ɗakin kawai Allah ya yi umarni mu yi tawafi na bauta da shi. Duk wanda zai yi tawafi a wani wuri ya saɓi Allah, shi ɗakin Ka'aba. Da kuma sa'ayi Safa da Marwa, wannan amrun qadim, wannan wato wani wato al'amari ne da yake da daɗe, min ahdi abina Ibrahim alayhi salam, tun zamanin Annabi Ibrahim ake wannan nau'i na bautan Allah. Wa takhsisu bil ittijahi ilayhi, da Allah madaukakin sarki kuma ya umarce mu da cewa dukkaninmu mu juya huskokinmu zuwa ga wannan wurin, saboda a samu haɗin kai, saboda a samu haɗin kai, ta kuma nan ne aka fi samun manya-manyan rahaman Allah subhanahu wataala. A cikin wannan ayan muna karantawa cewa aljadiru bir rizqil ilahi, wanda ya fi cancanta ya samu arzikin Allah subhanahu wataala shine man amana billahi wal yawmil akhir, mu'mini wanda ya imani da Allah da ranar lahira.
Wa ata'a rabbahu, yayi ma Allah ubangijinsa biyayya, wastaqama ala awamirillah, ya daidaita akan umarnin Allah, wajtanaba ma naha Allahu anhu, ya nisaci duk abin da Allah ya hane shi. Amma kuna ganin mutum fa an ba shi zaɓi, an ba shi zaɓi, yana iya zaɓen alkhairi da kansa, ya bi abin da yake tsarkakken abu, ya lazimci hanya na ƙwarai da daidaito. Saboda me? Yana iya kuma barin wato ƙarya da barna a zaɓin kansa, saboda Allah ya bashi hankalin da zai iya bambance irin wayannan ababen, sannan kuma ya kawo wahayi ya masa bayanin alkhairi da wanda yake daga barin sharri. Wa hadainahu najdaini. Faman hadda an zalik, duk wanda ya karkace daga barin hanyar Allah, daga barin hanyar ƙwarai, daga barin bautan Allah da bin Allah, faqad zalama nafsa, to wannan ya zalunci kansa, domin shine zai sha azaban da hannunsa ta janyo. Wa arrada halil azabi wa shaqa, sa'annan ya ainihin bijirar da kansa ga ainihin azaba da wato mugun makoma. Wa yakunu zalika sababan li hamlihi ala al'azab, li hamlihi ala al'azab. So wannan shi ya zamo shine dalilin da yasa za a dora shi akan azaban wuta, saboda shi da kansa ya zaban ma kansa wannan hanya ta bata tun a nan duniya. Malam ya ce wa ammal kalimatu allati ikhtabara Allah biha Ibrahim, amma kalmomin nan da Allah ya gwada Annabi Ibrahim da su, Malam ya ce fa hiya alwadha'if allati kallafahu biha, su ne ayyukan da Allah ya kallafa shi, ya ainihin dora masa yinta, ya wajabta masa aikata su. Walamma kana taklifuha bil kalam summiyat bihi, da yake wannan ababen da Allah ya umarce shi da shin ya zo ta hanyar magana ne, shi yasa aka ce kalimatin, kalamai. Kama yusamma Isa bil kalima, kamar yadda aka kira Annabi Isa da cewa wa kalimatuhu alqa ila Maryam, saboda me? Allah ya halicce shi ne da kalman kun fakana. Shine ma ya ce wa tasmiyatu shay'i bi muqaddimatihi ahadu qismai al majaz, a ambaci wani abu, a kira wani abu da wato muqaddiman abin, wato wani ɓangare ne na nau'i ne na ainihin majazi ta wannan fannin malaman balaga kenan. Malam ya ce wa ikhtalafa al-ulama fi bayan al-murad min al-kalimati ala aqwal. Malaman tafsiri sun ƙari juna ilimi, sun yi bayanai mai wanda yake mabambanta akan mene ake nufi da wannan kalmomin. Na farko wasu suka ce annaha shara'i'ul islam, su ne ainihin shari'a ko ababen da ke cikin addinin musulunci na bauta. Wa kad akmalaha Ibrahim, Annabi Ibrahim ahima kuwa ya aikata wa'annan ababen a fuskan da aka umarce shi. Fama qama ahadun bi wadha'if ad-din mithluhu, babu wanda ya taba wato yin ayyuka da aka kallafa masa na addini na bauta kamar irin Annabi Ibrahim. Shi yasa Allah ya masa shaida ya ce wa Ibrahim alladhi waffa. Thumma qama biha ba'dahu kathirun min al-anbiya alaihim assalam. Sannan bayan Annabi Ibrahim wasu annabawan da suka biyo bayan sa kuma suka rinka yin wannan ayyukan, amma dai shi ya fara yi, suka yi koyi da shi saboda shi ne imam. Wa khususan Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, balle ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ma yayi ƙoƙarin sa ya cika umarni da Allah ya umarce shi da shi. Qala Ibn Abbas, ja sayyidina Ibn Abdullah ibn Abbas ya ce mabtalallahu ahadan bihinna, babu wanda Allah ya gwada shi da wa'annan wato tsare-tsaren ibada, faqama biha kullaha illa Ibrahim, ya tsayar da wannan ibada, nau'o'in ibadan ya cika ta, ya yi ta yadda Allah ke so. Shi Annabi Ibrahim ubtuliya bil islam, an gwada shi da musulunci, fa atammahu, shi ya cika addininsa. Fa kataba Allahu lahu bara'a, shi Allah ya barrantar da shi daga barin ainihin wato wuta. Na biyu wasu malaman suka ce anna hal fitra, wannan su ne khisalul fitra, wato ababen da mutum ke yi a al'adance a gangan jikinsa. Menene fitra? Kamar da aka rawaito na Aisha, an rawaito hadisi na Aisha cikin Sahih Bukhari, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ashrun min al-fitra, ababa guda biyar yana daga cikin fitra da Allah ya halicci bayi a kansa. Qassu sharib, wato gungu, wato rage gashin baki, wa ifa al-lihya, da yawaita gashin gemu, wasiwak, da cin asawaki, wastinshaq ma, da sheƙa ruwa da a hanci ta wurin alwala, wa qasl azfar, da yanke farce, wa ghasl al-barajim, da ainihin wanke wato dunkule-dunkulen nan ko ainihin takure-takuren nan na bayan yatsu, wa halqal ana, da aske mara, wa natfil ibti, da wato fidda gashin hamata, Wantiqasil ma, da ainihin ɗiban ruwa, wato kamfatar ruwa da hannu. Wa nasiyatil ashira, mai ruwa ya ce Nana Aisha ta manta da na goman, illa an takuna al-madmada, shi dai ya yiwu a ce madmada, wato kurkure baki ne, kamar yadda zo cikin wata riwaya. Athalith, na uku cikin bayanin me ake nufi da kalimat, wasu malaman suka ce anna al-kawkab wa shamsu wal qamar, su ne wato tauraruwa da rana da wata, wanda Annabi Ibrahim ya gani, ya ɗauki, ya kafa hujja da shi akan kaɗaitan Allah lokacin da yake munazara da su ainihin mutanensa a wancan lokacin, kamar da zo cikin Suratul An'am. Kauli na hudu, Ibn Abbas ya ce alkalimatu allati ibtala Allah bihin Ibrahim fa atammahunna, ya ce kalmomi ko kuma umarni da Allah ya gwada Annabi Ibrahim da shi, Annabi Ibrahim ya cike wannan kalmomin ko ya cike wannan umarnin, firaqu qaumihi fillahi hina amara bi mufaraqatihim, shine da Allah ya umarce Annabi Ibrahim ya guji mutanensa masu bautan gumakan nan, ya rabu da su, ya bar su, ya yi hijira ya bar wannan garin. Rabuwa da su ɗin nan, wannan gwada shi kenan da Allah ya yi. Wa muhajjatu Namrud fillah, da kuma wato munakasha da yayi ko munazara da yayi da Namrudu a game da sha'anin kadaita Allah, inda yake cewa rabbi alladhi yuhyi wa yumiit, shi Namrudu kuma ya ce wa ana uhyi wa umit. Shine Annabi Ibrahim ya ce masa fa inna Allah yati bi shamsi min al-mashriq fati biha min al-maghrib, Allah na zuwa da rana daga wato gabas, mahudar rana, kai ka zo mana da ita daga yamma. Fa buhita alladhi kafar, daga nan ne Namrudu ya ainihin ɗimauce, kasa ainihin yin wannan aikin. Wasu malamai suka ce, wato Ibn Abbas ya ce wannan yana daga cikin gwajin da Allah ya yi ma Annabi Ibrahim. Sa'an nan yana daga cikin jarabta ko gwaji da Allah ya wa Annabi Ibrahim, haƙurinsa da ya yi, ya jure, ya dage akan tauhidi, har mutanensa suka ɗauke shi suka saka shi a cikin wuta don su ƙona shi. Sai Allah ya sa wannan wutan ta zama bardan wa salaman ala Ibrahim, ta zama wato sanyi da kuma aminci. Sa'an nan ya ce wal hijratu min watanihi, da hijira da Allah ya umarce shi da yi daga ƙasarsa, hina amara bil khuruji anhum, lokacin da aka umarce shi da ya fita da ya rabu da wayannan masu bautan gunkin. Wa mabtuliya bihi min dhabh ibnihi hina umira bi dhabhihi, yana daga cikin gwajin da Allah ya gwada Annabi Ibrahim lokacin da ya jarrabe shi da cewa ya yanka ɗansa Ismail, bayan yana buƙatan ɗa shekara da shekaru, ya samu ɗan, kuma aka ce ya je yanka wannan ɗan, ya kuma kama hanya ya je gashi gashi dab da zai yanka wannan ɗan, Allah ya fanshi wannan ɗan. Wa yadhharu anna hadha asahhu al-aqwal. Malam ya ce wannan tafsirin na Ibn Abbas ya ce a zahiri wannan shine mafi ingancin zance da aka yi na kalimat. Wa ikhtalafa al-ulama aidan fi tafsir al-amn ala arba'ati aqwal. Malamai kuma sun ƙari juna ilimi ta wurin fassarar al-amn ɗin nan. Ja'alna al-baita mathabatan lin-nas wa amna, mun sanya wannan gidan ya zamo, wannan ƙasan ko wannan garin ya zamo wuri ne da yake wurin kai kawo mutane, kuma wuri ne na aminta. Me ne ake nufi da aminta a nan? Al-awwal annahu amnun min azabillah, cewa aminta ne daga barin azaban Allah madaukakin sarki. Wal ma'ana anna man dakhalahu mu'azziman lahu, abin da ake nufi wanda ya shiga wannan ɗakin ko wannan gidan na bautan Allah yana mai girmama wannan gidan. Wa qasduhu muhtasiban al-ajr, sa'annan kuma wa qasadahu, ya nufi wannan gidan yana mai neman lada daga Allah, salima min al-azab, ya kuɓuta daga barin azaba a lahira. Wa ya'dudu qawl Nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan fassara ko wannan manufa da amn, abin da ke ƙarfafa wannan magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man hajja falam yarfuth walam yafsuq, wanda yayi haji bai yi zantutukan mata ba, bai yi fasikanci ba, kharaja min dhunubihi ka yawmi waladatu ummu, ya fita daga cikin zunubansa gabaki ɗaya kamar ran da mahaifiyarsa uwar shi ta haife shi. Athani, kauli na biyu na abin da ake nufi da amn, aka ce man dakhalahu kana aminan min at-tashaffi wal intiqam, wanda ya shiga wannan gidan ya kuɓuta daga barin ainihin mai da martani, kama kanat al-arabu taf'aluhu fi man anaba ilayhi, kamar yadda Larabawa ko kafin zuwan musulunci, in ana neman mutum a mai wani hukunci, in ya gudu ya shiga harami to ya tsira. Min tarki hali haqqin yakunu laha alayhi, da ta inda suke ƙyale mai shi su bar masa haƙƙinsu da suke nema a wurin mai shi har sai in ya fita. الثالث Fassara na uku suka ce abinda ake nufi da amn, annahu amnun min haddin yuqamu alaihi, ma'ana mai shi ya aminta daga haddin da za a tsayar akan shi. Fala yuqtalu bihi al-kafiru, ba a kashe kafiri da a wannan wurin, wala yuqtasu fihi min al-qatil, haka kuma a wannan wurin ba a kisasin wanda ya kashe wani a wannan wurin. Wala yuqamu al-haddu ala al-muhsan wa wasariq, haka kuma ba a tsayar da haddi ga wanda ya taba aure yayi zina ko kuma wanda yayi sata. Qalahu Abu Hanifa wa ghayru, mala ya ce Abu Hanifa da ainihin malaman da suka bi tafarkinsa su ne suka yi wannan fassara. Arabi, kauli na huɗu, annahu amnun min alqital, cewa ana nufi da shi aminci ne daga barin yaki. Da kauli sallallahu alaihi wasallam fil hadith sahih, saboda faɗan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi ingantacce da yake cewa inna Allah habasa an makkata alfila, Allah madaukakin sarki ya tsare wato tawagan ko sojojin da suka zo da giwaye, ya tsare su daga barin shiga Makka. Wasallata alaiha rasulahu wal mu'minin, Allah ya buɗa Makka, ya ƙyale ma manzonsa sallallahu alaihi wasallam da mu'minai suka kai musu farmaki. Wannan ma ya ce na ɗan lokaci ne. Walam tahilla li ahadin qabli, Makka bata taba halatta ga wani na ba, ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shiga ya yaƙe su ya kai musu farmaki ba. Wala tahillu li ahadin ba'di, haka kuma Makka ba ta taba halatta ga wani ya kai masa farmaki. Wa inna ma uhillat li sa'atun minan nahar, ya ce ko ni dan lokaci kaɗan aka bani na wuni. Ganin cewa lokaci ya bana hali, daga nan za mu ɗora aya in Allah ya kai mu sabon zama, za mu ɗora daga inda muka saya. Subhanallah wa bihamdi, subhanallahi alazim, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.